شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
قلبي، شكرا.
Bakin Zare.
شكرا يا ربي، شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
هديت قلبي، شكرا.
Bakin Zare.
Bakin Zare.
شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. Wa nadaitu Allahumma ya khaira sami'in أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, barkanmu da arziki, barkanmu da sake dawowa. Mun ji daɗi da kuka samu daman kasancewa tare da mu bayan tsawon lokaci da muka ɗauka na hutun sallah ba mu dawo wannan shiri na Bakin Zare ba. Yau Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mun dawo lami lafiya, kuma muna muku barka da arziki, barka da sallah. Muna fata Allah ya karɓa mana da mu da ku. Babu shakka laliban bakin zare ya zama tilas a gare mu, musamman yadda rayuwa take gudana a yanzu. Mutane da dama suna ta kokawa akan yanayin yanda tsadar rayuwa ke daɗa ƙaruwa, matsaloli suna daɗa yin yawa, musamman dangane da abin da ya shafi wannan matsala da muke ciki ta COVID-19, wanda kuma kullum abin daɗa rikitarwa yake. Babban abin da ya daɗa rikitarwa kwanan nan shine yanda aka ga masu ƙasa suna taron siyasa, suna cunkoso fiye da yadda ake tsammani a wajen siyasa, a lokacin da suka ce mana kada mu haɗa sau, a lokacin da ma suka ce kada mu yi taron addini a masallatai. Maganan nan da muke yi, akwai jihar da ba a yin sallar jami'i saboda maganar coronavirus, kuma ba a kasuwanci, an rufe kasuwanni, tattalin arzikin mutane yana ta karyewa, ana karya mutane da sunan yaƙi da corona. Yanzu ya za a yi talaka ya fahimce ku a lokacin da kuka kulle masa wurin neman abincin shi, kuka kulle mishi wurin ibada, sannan ku kuma don kun rena Allah, bana ce kun rena talaka ba, don mahaliccin ma kun rena shi, da kuka zo kuna taron siyasa, kuna yin abin da kuke cewa kada a yi a masallaci. Wannan rena Allah ne.
Amma ku jira ku gani, wallahi azim Allah ba zai ƙyale ku haka ba. Babu talakan da zai yadda da maganar cewa wai ana yi ne don kar cuta ta yaɗu. In dai har kuka yi wannan taro, in dai ba ƙarya aka je aka yi da kyamara aka ɗauko ba ku ba ne a ciki. To in dai ku kuka yi wannan taro kuma kuka hana masallaci, kuka hana kasuwa, to wallahi kuna da matsala. Ko da yake ba kwa son a faɗa. Shi yasa dole mu nemi bakin zare, ya za mu yi mu rayu ne a wannan irin ƙasa, a wannan irin yanayi. Muna fata Allah ya ba mu hanyar fahimta. Kar ku manta mun tsaya a lokacin da muke magana akan rayuwa. Kar ka yadda rayuwarka ta zama ba ta kan haske, ba ta kan turba, ba ta kan tsari na addini na karantarwar da za ta sa rayuwarka ta yi kyau tun daga nan har zuwa can. Mun fara fassara awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا
Yamshi
يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك يحيي الله الموتى لعلكم كذلك يحيي الله الموتى لعلكم تشكرون.
To kazalika yubayyinu Allahu.
كذلك
A wannan aya idan kun lura, Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne akan yanda wato waɗanda suka kasance suna rayuwa.
كذلك يبين.
Allah ya tambaya ne, afaman kana maitan, shin wanda yake matacce, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, waja'alna lahu nuran, muka sa masa haske, yamshi bihi fin nasi, da yake tafiya a cikinsa, yake tafiya da wannan haske a cikin mutane, daidai suke da wanda yake kamar masaluhu fi zulumati, daidai suke da wanda yake misalinsa yana rayuwa ne a cikin duffai, laisa bi kharijin minha, kuma bai kasance wanda zai fita daga ciki ba, babu ranar da zai fita daga ciki. Wannan ya nuna mana kenan rayuwa ta wanda yake a cikin duhu, wanda bai san ina ya dosa a rayuwa ba, rayuwa ce wacce take matacciya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a Sura ta 35 aya ta 19 zuwa 26, wanda mun karanta a baya, Allah yake gaya mana cewa da makaho da mai gani ba za su taɓa yin ɗaya ba. Ranar da aka ce maka makaho da ɗan jagora sun zama ɗaya, to an samu matsala. Babu yanda za a yi a ce makaho da mai ja masa jagora sun zama ɗaya, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Daka kenan dole ne ya zama mun sanya hangenmu, domin waɗanda suke ɓanna a bayan ƙasa galibi sukan bayyana kansu a matsayin masu gyara. Ku duba yanayin da duniya take ciki a yau. An samu annoba, maimakon mu zauna mu yi tunanin yadda annoban nan za mu rage ɓannar da za ta mana, kuma sai muna ƙara wa kanmu ɓanna.
An kulle makarantu, an hana yaranmu zuwa makaranta. An kulle kasuwanni, ana karya tattalin arzikin bayin Allah. An kulle masallatai da coci, ana raunana imanin mutane. Ana hana mutane samun tagomashi daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kuma ana iya yin taron da bai kai waɗannan amfani ba. Taron siyasa ba larura ce wacce ta zama idan ba a yi ta ba duniya za ta tashi. Balle a ce mana larurarsa ta fi gyaran zuciyarmu. An hana mutane yin sallah kuma an ce su je taron siyasa. An hana mutane kasuwanci, an je taron siyasa. Kuma siyasan nan kullum da bayyana take yi a fili cewa ba irin siyasa ce wacce duniya take yayi ba, ba irin siyasa ce wacce talaka yake amfana da ita ba, ba irin siyasa ce wacce ƙasa take ci gaba ba, ba irin siyasa ce kuke mana wacce ake samun gaskiya da riƙon amana ba. Siyasa ce wacce kawai ta gafiya ake yi, kowa ya tsira da ta bakin shi. A irin wannan muke kira cewa lallai ne, tunda ba zai yiwu ku bi dokokin faɗa da wannan annoba a wurin taron siyasa ba, kuma dole sai kun yi taron siyasan, to ku sani kuma dole ne talaka ya nemi abinci, a buɗe masa kasuwa. Ba wani zaƙin baki da za ku mana mu gane cewa wai dan Allah kuke yi ko dan taimakon talaka kar ya mutu, ko dan ku ƙyale shi ya je kasuwa ya mutu, tunda ku ba ku mutu a wajen taron siyasa ba. Ko so kuke yi sai talaka ya zama ya yi fito na fito da ku sannan tukun za a zauna lafiya a ƙasar nan? Me kuke so? Yaya za ku hana mutane zuwa kasuwa kuma ku je ku yi taron siyasa? Ku hana mutane zuwa sallah, ku zo ku yi taron siyasa. Wannan gaskiya ba adalci a ciki. In kuma kun ƙaryata, to daman Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana, wa in yukazzibuka faqad kazzaba alladhina min qablihim.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
To kaga wannan zai nuna maka irin yanayin da ake ciki, yanda abubuwa suka zama abu ne wanda yake guda ɗaya. Makaho ba zai yi daidai da wanda yake gani ba. Sannan kuma wanda yake cikin inuwa ba zai yi daidai da wanda yake cikin sarari ba. Dole ne mu gane Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ke da iko. Wannan iko nashi wani abu ne wanda yake babu wani wanda zai musaltu da shi, ba wanda ya kuɓuta daga ikon Allah. Kar mu manta a baya mun yi bayani akan yanda a tsayuwarmu kafin mu wuce, kafin mu tafi hutu, ma'ana kafin mu tafi hutun sallah, mun fara magana akan ayar da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya zo ne da ayoyi don ya fitar da ku daga duhu zuwa ga haske. Amma suwa za a fitar daga duhun?
Allah ya ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها قد أحسن الله له رزقا.
A nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ya aiko manzo, a messenger who recites to you the verses of Allah containing clear explanations, that he may take out those who believe and do righteous good deeds from the darkness to the light. And whosoever believes in Allah and performs righteous deeds, he will admit him into gardens under which rivers flow to dwell therein forever. Allah has indeed granted for him an excellent provision. Quran chapter 65 verse 11. A nan Allah yana nuna mana cewa ya aiko manzansa ne wanda yake karanta muku ayoyin Allah, kuma waɗanda suke da bayani filla-filla, domin ya ɗauke waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai daga duhu zuwa ga haske. Muna neman gyaran rayuwa, rayuwarmu ta yi kyau, mu kasance muna rayuwa a cikin haske. To wannan aya ta nuna mana abubuwa guda biyu waɗanda idan mun yi su, to za mu fita daga duhu. Domin Allah ya ce, Allah ya aiko manzo, rasulan yatlu alaikum ayatillahi, yana karanta muku ayoyin Allah waɗanda suke bayyanannu, liyukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati minaz zulumat, dan ya fitar da waɗanda suka yi imani, abu na ɗaya kenan, wa amilus salihat, kuma suka yi aikin ƙwarai, abu na biyu kenan. Idan mun yi wannan shine za mu iya fita daga duhu. Ba yanda za a yi ka haɗa abubuwan nan guda biyu rayuwarka ta rikice, imani da aikin ƙwarai. Duk lokacin da kuka ga al'umma sun rikice, sun rasa mafita, to abin da ya faru, ko dai sun yi watsi da abubuwan nan guda biyu, ko kuma sun jefar da ɗaya sun riƙe ɗaya. Na ɗaya, imani. Wallahi idan imaninmu cikakke ne, yana bisa ƙa'ida ta addini, ba rayawa da baki ba. Kasan in ana maganan faɗa da baki, in ana maganan cika baki, in ana maganan tsarkake kai, to ai ba wanda ya kai musulmin arewacin Najeriya imani. Ku zauna ku yi nazari da kyau, ku lura da kyau. Idan maganan alfahari ne da addini, tsarkake kai da cika baki akan addini, ba wanda ya kai musulman arewacin Najeriya. Amma idan da za a zo a auna imanin a ma'auni na shari'a, to sai ka ga akwai gyara. Ɗauki misali, da bala'i ya shigo ƙasanmu, me muka riƙe? Allah ya jeho mana saboda ayyukan da muke yi, Allah ya jarabce mu da tashin bama-bamai da kashe-kashe da wane ne da talauci da matsaloli. Sai muka ƙi komawa ga Allah, sai Allah ya ƙyale mu da abin da muka riƙe, sai abubuwan suka rikice.
Muna cewa da ɗan dama-dama, dama-daman ta zo ta sake zama kamar dai hagu-hagu. Ɗauki misali, gwamna wanda yake kan kujerar mulki, a ce an kai masa farmaki, an zo ana zargi, ana raba zargi tsakanin gwamna da soja. Soja na cewa Boko Haram suka kai mishi hari, shi kuma yana cewa soja suka kai masa hari. Kowanne ka ɗauka, don Allah ba muna cikin matsalar tsaro ba har yanzu kenan? Ban kai in gano waye mai gaskiya a cikinsu ba, amma kowanne ka ɗauka ya nuna Najeriya har yanzu muna cikin matsalar tsaro, ko kuma in ce arewa maso gabashi. Kwanan nan an yi taron gwamnoni na wannan yankin. Sanarwar da suka bayar tana da kyau, cewa a ƙara kayan aiki ma 'yan sanda su taya sojoji. Wannan yana da kyau. Amma ya kamata ku sani fa, duk lokacin da ka ga soja ma a cikin gari yana aiki, to ƙasa ba ta zaune lafiya. Da ka ga soja da bindiga a cikin gari, ko ƙwaya ɗaya ne a cikin gari ka ga soja da bindiga, ƙasa ba ta zaune lafiya. Idan ƙasa tana zaune lafiya, soja yana nan a bariki, yana aikinsa a can, sai idan ta ɓaci a ɗauke shi ya tafi ya tare iyakokin ƙasa. Daman 'yan sanda su aka sani da tsaron cikin gida. So da haka mu dai yi tunani, mu koma ga Allah, mu taya shugabannin nan namu addu'a, Allah ya nuna musu hanyar cin nasara. Da haka akwai matsala a imaninmu. Lokacin da matsala za ta taso ba ma komawa ga Allah. To abu na biyu shine aiki na ƙwarai. Likurijal ladina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Me aiki na ƙwarai? Kar ka tafi neman fassara a cikin tafsirai, za su daɗa sa ka ka kasa fahimta in ba ka da ilimi sosai. Saboda za su ce ma bi shari'ati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma in kana so ka gane fassarar da kyau, ka kira maraya wanda babansa ya mutu, ya rasa kuɗin makaranta, ya rasa abinci, ya rasa tufafi, ka tambaye shi ka ce me aikin ƙwarai, me zai ce maka? Ce a taimake ni. Ko kuma ka tafi 'yan gudun hijira na jihar Borno da Katsina da sauransu, ka je ka same su a camp ɗin nan, ka tambayi zawarawa da aka kashe mazajensu, aka basu da 'ya'ya marayu, aka basu a cikin camp ɗin 'yan gudun, sansanin 'yan gudun hijira, ka tambaye su ka ce menene aikin ƙwarai, me za su ce maka? A taimake mu a mai da mu garinmu, shine aikin ƙwarai. Almajirai da suke gararan ba a kan titi suna barace-barace, wa'annan yara da suke yawo suna oɗan kanzo hoɗan da gwadago ko ɗan kalace, waɗannan yara ka tambaye su menene aikin ƙwarai, ce a samu a makaranta mu ma kamar yadda ake sa kowane yaro, a ba mu abinci da tufafi kamar yadda ake ba kowane yaro. Wannan shine aikin ƙwarai. ‘Yan uwa, ka dawo ka duba duk inda ka ga mabaraci, matsiyaci, matalauci, ƙasashe, wala Allah yana yawo akan titi yana a kawo shara, ko yana yawo akan titi yana barace-barace, ko yana gararan ba a sansanin 'yan gudun hijira, za ka samu wane ne shi kam? Musulmi ne ɗan arewa galibi. To ina aikin ƙwarai? Ina aikin ƙwarai? Ina masu aikin ƙwarai? Ai matuƙar ba mu iya rage wa'annan matsaloli ba wanda ba su fi ƙarfinmu ba. Ɗauki misalin 'yan gudun hijiran nan. Gaba ɗayansu in aka ce kowane family, kowane iyali a arewacin Najeriya musulmi ya je ya ɗauki ɗan gudun hijira ɗaya ya haɗa a cikin iyalan shi, wallahi da mafi yawa ba za su samu ba. To amma me muka yi? Muna kallon su a wulaƙance, ana ta wahala. Dole ne mu tashi mu yi wani abu akan irin wayannan abubuwan. Su ne aikin ƙwaran da za su fitar da mu daga cikin duhu. Su ne aikin ƙwaran da za su fitar da mu daga cikin duhu. Shi ya sa ma aka samu malamai suke bayani akan ayyukan ƙwarai, ana kiransu mukammilatul imani, su ne masu cika imani. Imaninmu bai cika ba ne, shi yasa muka zama marowata, shi yasa muka zama marasa taimako, shi yasa muka zama marasa tausayi. Dole ne sai mun dawo mun fahimci kanmu, mu 'yan arewa, mu musulmin arewacin Najeriya, sai mun dawo mun fahimci kanmu, mun fahimci menene ma matsalan mu tukun. Ai mun ɗauko wata matsala wacce ba tamu ba ce, mun ce ita ce tamu. Mun ce matsalan mu kawai kujerar shugabancin ƙasa ita ce matsalan mu, ba ita ce matsalan mu ba. Ai gashi mun gwada, ina muka dosa. Matsalar mu ita ce manya-manyan matsaloli da suka yi mana dabaibayi. Babba daga ciki akwai jahilci. Matuƙar ba mu tashi tsaye mun mutunta ilimi ba, wallahi azim ba za mu fita daga cikin matsala ba. Na biyu, akwai rashin zuciyar nema. Mu tashi tsaye mu nemi abin hannunmu. Na uku, akwai rashin tausaya wa juna da taimaka wa juna. Idan mun sa waɗannan a gaba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da mu daga cikin duhu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, rasulan yatlu alaikum ayatin lahi. Allah ya aiko manzo yana karanta muku ayoyin Allah, mubayyinatin, waɗanda suke fayyace abubuwa fili. Saboda me? Liyukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati minaz zulumati ila nur, domin ya fitar da waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai daga duhu zuwa haske. A wata ayar Allah ya ce, kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur. Littafi ne muka saukar maka domin ka fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske. Shi yasa imani shine babban abin da zai fitar da kai daga duhu. Kuma karka yadda ka ce min imani yana rikita rayuwar duniya. A'a, ni ban yadda da wannan karatun ba. Imani tsara rayuwar duniya yake yi. Domin me? Za ka yi rayuwa ne wacce take da manufa in kana da imani. Kada ka ɗauka imani wai yana da ma'anan ka jawo wa kanka matsala a duniya. Ha? Daga cikin abin da zai nuna maka matsala a imaninmu, za ka ga a cikin al'ummanmu za ka iya samun mutumin da ya zaɓi ya zauna bayi da sana'a, ya tara mata huɗu, amma bai da sana'a komai. Sannan ya hayayyafi 'ya'ya babu tarbiya.
Amma al'ummar ba ta ɗauke shi matsala a cikinta ba. Hasali ma zai iya zama a ƙofar masallaci ya zagi liman, ya zagi sarkin gari, ya zagi mai kuɗin gari. Saboda me? Shi kullum yana gindin masallaci, da shi ake ta da sahun gaba. Amma wannan nau'i ne na imani? Imani ne ya sa ka tara mata ba sana'a? Imani ne ya hana ka yin sana'a? Baka ɗauki kanka mutumin banza kana haifarwa al'umma bala'i ba? Duk ba irin wannan tara mata da aihuwan ne ya kawo mana 'ya'yan Boko Haram ba? To sai mun dawo mun fahimci menene imani, menene aikin ƙwarai. Shine Allah zai fitar da mu daga duffai ya sanya mu a hanyar haske. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibancin waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga duffai zuwa ga haske. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina siratallahi alladhi lahu ma fi samawati. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, hakanan muka aiko maka da ruhi. An kira alƙur'ani da suna ruh, abin da yake rayarwa. Ma kunta tadri mal kitabu, baka san me littafi ba, rubutu, karatu, baka san wannan ba. Walal iman, baka san imani ba. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sa shi ya zama haske. Alƙur'ani haske ne, ku nemi hasken rayuwarku daga ciki. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, sai dai mun sanya shi haske ne da muke shiryar da wanda muka so daga cikin bayanmu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai kana shiryarwa. Ha? Waye mai shiryarwa? Allah ne ko annabi? Za mu duba wannan in Allah ya kai mu rana ita yau. Muna ba wa 'yan uwa haƙuri, an ɗan samu tangarɗa a baya, za mu gyara na'ura ce in Allah yadda. Kuma ba za mu samu daman karanta saƙonnin ku ba yau saboda kasancewar za mu ɗan je nan da kwa, akwai wani gari da kwa kusa da Suleja, za mu je da awa insha Allahu. Saboda haka muna ba da haƙuri, ba za mu karanta saƙonninku ba, ma haɗa sati mai zuwa mu karanta. Wanda yake kusa a nan Abuja kuma yana iya zuwa Dakwa, to zai iya samun mu a masallacin Juma'a na Dakwa. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.